Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan dare. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ni ma nake cikin ƙoshin lafiya. To, yawanci a yau dai za mu yi darasi ne akan yadda ake harkan misc data, ma'ana da ake gyaran misc data. Duk da dai na san cewa a ɓangaren harkar Easy Buy, kama akwai ɗaliban da ina tunanin gyaran misc data yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba ɗalibi wahala, wanda kuma zan so in yi amfani da wannan dama domin na dai tabbata idan ka iya gyaran misc data, to in Allah da harkar Easy Buy za ta zo maka da sauƙi, wanda za ka fuskanci abin da aka yi. Yawanci dai ina tunanin na mana bidiyo akan yadda ake matso shi misc data ɗin, wanda bayan ka matso da misc data ɗin za ka zo ka kawo shi a cikin application ɗin da za ka yi wannan aiki. Yanzu misali, kamar kai ne a matsayinka na ɗalibi injiniya, sai wani ya kawo waya sai ce maka ai wayan nan tana da Easy Buy. To, a yanda za ka cire, kamar yadda dai ka ga na ma darasi a kwanan bayan nan yadda za ka cire misc data, to hakan za ka yi a yau, sai dai ya kasance ma kamar ci gaba ne. Abin da za ka yi, abu na farko, ka dai riga ka san version ɗin wayan ka, kuma san wayan ka wani kamfani na. To, ni na riga na matso wani abu da ake cewa misc data ɗin wani waya, gashi nan Tecno BF6 ne, gashi nan kamar yadda kake gani, gashi nan shine Tecno BF6 kamar haka. Yanzu idan na dawo nan na yi taga an caka kamar haka, ga misc data ɗin anan, wanda asalin wannan misc data ɗin ma na ɗebo shi ne ta hanyar amfani da tool ɗin da ake ce ma TSM tool, wanda idan ka duba gashi nan ina sa read back TSM Pro. To amma ba wannan ne mai muhimmanci. Mai muhimmanci shine wannan inda an sa misc data. To yanzu ya za ka gyara misc data ɗin? Yadda za ka gyara misc data domin ka cire abubuwan da aka saka, dole sai ka mallaki wannan software ɗin da muke kira HSD gata. And ina ganin a cikin wannan group, a cikin wannan makaranta, idan ɗalibi ya duba da kyau, idan ka koma daga can sama, misali ina tunanin idan kana a cikin group ɗin na Telegram namu wannan ɗin, ina tunanin na ba da wannan software ɗin da ake ce ma HSD, wanda ita wannan software ɗin da muke kira HSD software ce wadda za ka iya amfani da ita ka yi gyaran misc data ɗinka, sannan kuma tana nan kyauta ne ita, ba a biya, sannan ba wanda za ka biya kuɗi, haka kurum za ka yi ta amfani da abinka. To saboda dai in gani watakila ko akwai ta, bari in gwada sashen in gani. To in ma dai babu ta zan saka ta, amma dai na tabbata na bada ta a cikin wannan group ɗin. To tunda babu ta, bari in je in ba ɗalibai wannan software ɗin, saboda na san dai software ce wadda zan yi darasi a kanta, kuma na tabbata ɗalibi ga dukkan wanda yake son shi fara harkar Easy Buy, to wannan software tana ɗaya daga cikin wadda za ta ba shi gudun goyon baya da bari in sa nan domin aikin Easy Buy, Easy Buy. To kaga yadda tsarin yake. Idan na zo nan na send, to kaga yanzu dai ɗaliban da ke cikin wannan group dai na san za ku ga software ga ta nan ta zo muku, ta haɗo muku ƙidim. To babu damuwa, za ku ga bidiyon ta. To misali yanzu idan muka dawo a nan ɓangaren da HSD ta buɗe, kamar yadda ke gani kamar haka, HSD free flashing tool ne wanda ba a biyan ko naira, sannan kuma za ta yi maka aiki wajen gyaran misc data. Idan muka dawo a nan, sai na tura wannan file ɗin, na yi drag and drop, ma'ana na ɗauko wannan file ɗin na jeho a nan, direct abin da zai buɗe min nan kamar da ke gani, ga sunan bayanai ne tun daga serial number zuwa IMEI number ɗin waya. To duka waɗannan abubuwan dai ɗalibi ba abu ne wanda ya kamata a ce kamar ya dame ka ba. Abin da dai zaka sa ido ka kalla a nan shine iyaka ka dawo nan ɓangaren search, sai ka dawo nan ɓangaren find. A nan inda an sa search for, sai ka rubuta active. Dama dai ai abin yana nan active ne, kuma kana iya kawar ka fara rubuta ka ga ida ma kawai sai ka danna OK. To a yayin da ka zo ka danna OK ɗin nan, idan ka duba daga nan ya kawo ka akan OOC1 020. To ba daga nan za ka fara ba, za ka fara daga nan ɓangaren da an ka ce OOOC100, shine mai 3A ɗin nan. Idan ka zo sai ka yi highlighting ɗin su haka, misali sai ka aza kibiya ɗinka a nan, ko kuma ka aza ta a na farkon nan, sai ka jayo. To kaga daga bakin iya inda za ka tsaya, daga bakin kada ka taɓa wannan one ɗin nan ta nan. Idan ka yi haka, sai ka sake dawowa nan, ka yi left click, sai ka zo ka danna fill selection. To a yanda ka danna fill selection, za ka ga 00 ya kasance kamar da ke gani kamar haka.
Sai ka zo ka danna OK. To idan ka duba a yanzu, wannan 00 ɗin da ke wannan wajen, na riga da na wannan lambobin da ke wannan, na riga da na mai da su 00. To yanzu abin da za ka je ka nema shine na biyu, wanda muke kira da OOC17FO. Dama yanzu nan ka yi OOC100, gashi nan. To sai ka je ka nemo OOC17FO. Idan ba za ka yi ta hanyar highlighting da dragging irin wannan ba, na maida baya domin ka ƙara gani. Kana iya dawowa daga nan na farkon nan, sai ka riƙa sa 0000 kaman misali, kamar haka gani, ka ta sa 000000, kai ta danna 00, kana gani, 0000. To amma saboda yanayin aiki dai ya zo ma da sauƙi, kai ɗalibi, kullum son muka yi abinda za mu ya kasance ya zo mutum da sauƙi, sai ka yi na farkon na wanda na gwada ma, ma'ana ka yi highlighting ɗin komai da komai. Bayan ka highlighting, sai ka je ka danna left click, sai ka je ka danna mai zero. Idan ka dawo a nan, ka kawo kibiyan ka kamar yadda ke gani kamar haka, sai ka yi highlighting. Kana zuwa bakin, kada ka taɓa lambar 7 ɗin nan, sai ka taɓa left click, sai ka danna fill selection. Bayan ka danna fill selection, akwai 00 a wurin. Idan babu ma, ka sa 00 guda biyu a wurin, sai ka danna. Kaga yanzu ka riga da ka cire waɗancan lambobin. To yanzu nan kayan aikin OOC100. Sai aiki na biyu shine OOC17FO. To gane OOC17FO shi kuma yana can daga ƙasa, shine zaka riƙa jayowa ka taho, ka taho, sai ka kai inda an ka ce OOC17FO. A nan nake ce ma ɗalibi, nan wa ya kamata ka tsaya ka natsu a yanda za ka yi wannan aikin, saboda OOC17FO ana ɓoye shi ne. Amma saboda yanayi da na code wanda ake sawa yana da ƙarfi. Yanzu idan muka taho, ina neman OOC17FO, OOC1 OOC17FO, 7FO, gashi OOC1, a ba shi bane, gashi nan. Amma yin haka ba wai shine ke nuna kana ƙasa ɗin ba. Yanzu idan za mu nemi ina OOC17FO yake, OOC1 7FO, ban kai gare ba, gashi nan OOC17FO, gashi nan. To idan ka zo a nan inda an ce OOC17FO ɗin nan, sai ka lissawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, bari in sake, na ɓace, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To a lissahi dai na shidda, idan ka dawo nan ma, idan ba za ka iya lissawa ba, kana iya tahowa gashi, ka biyo layi, ka biyo layi, ka biyo layi, ka biyo layi, sai ka kawo shi nan, gashi nan. To idan kai ka je naka, za ka iya gani na 00, sai ka zo nan daidai setting nan, sai ka sami shi ma, duk da yana nan 3A din shi, sai ka bar shi a 3A. Kenan layi na shidda za ka lissafa, gashi kamar yadda ke. Idan ka faro daga sama, gashi nan, in ka yi ƙasa, ka taho, ka taho, to gashi nan 3A ɗin nan kamar yadda ke gani. To idan ka gama wannan din, sai ka je ka save din file ɗinka kamar yadda ke gani kamar haka, sai ka je ka save as. To amma kayan kai wannan, yana da kyau ka raba file ɗinka gida biyu, ya zamanto da file ɗinka wancan da na biyu. Yanzu kaga inda na ɗauko wancan file a nan ne na Tecno, gashi nan. Amma saboda kada a samu damuwa, sai ka sake zakkuwa nan, sai ka sake wani sabon file. Idan kuma baka yi haka ɗin ba, to tun kahin ka yi wannan aiki ɗin, ya kamata ka sake dawowa na ɓangaren Tecno kamar yadda ke gani kamar haka. Wannan file ɗin da za ka yi aiki a kai ne, misc data ɗin nan, ka yi copy ne ka kai shi wani wuri ka aje, saboda ko da dai an samu matsala, file ɗinka ya riga ya lalace, saboda akwai lokacin da za ka samu wata waya tana da anti crack. To idan har tana da anti crack ɗin nan, bari in sa Ali Baba. To na dai rubuta ba na ba kawai dai duk ta kama tun fafi. To kaga sai ka zo ka buɗe folder ɗin kamar nan, sai ka aje wannan file ɗin a nan, saboda ko don ta ɓaci. Sai ka sake zakkuwa yanzu wannan da ka riga ka yi ma wannan aikin, sai ka je ka save as, sai ka je ka nemi wani wuri shi ma ka je ka nemi wani wuri shi ma ka je ka aje shi. Yanzu a nan cikin Tecno ba zan aje shi bisa wannan ba, har yanzu zan sake mai wani folder daban, saboda gudun dai kada a zo file ɗin ya lalace ko kuma ya yi wani abu. Zan iya sa mai 444 tunda yana da sauri. Sai in zaɓi wannan folder ta nan. Bayan na zaɓi folder kamar yadda ke gani, sai in danna lamba 4, sai in danna save. To idan ka dawo yanzu cikin file ɗinka, za ka ga mai lamba 4 nan, gashi nan, wanda ka riga ka gyara. Yanzu wannan file duk wanda ka yi baya ɗauke da wannan easy buy ko kuma wani abu. In kana so mu sake koma domin ka ga abin da nake nufi kamar haka, in na sake buɗe HSD, sai na sake buɗe ɓangaren Tecno kamar haka, sai in sake buɗe lamba 4 nan, sai in ɗauko file ɗin, sai in maido. To yanzu bayan ka maido shi, abin da za mu je mu duba shine search, find, sai in dawo active kamar haka.
Sai ka dawo OK. To kaga yanzu ya ce "Can't find active". Kaga yanzu ba za a samu wannan active ɗin ba. To yanzu wannan file ɗin shi zaka ɗauka ka abu, saboda ya riga ya cire wancan matsalan. Idan kuma kana so ka cire mata nan ma IMEI number ko wani abu, duk da canza IMEI number doka ne, to suna wajen nan da serial number. Amma in ka kuskura kai wannan, wayan ba za ta ƙara kira ko kuma ɗaukar layi ba. Amma bari in sake gwada file wanda a ɗauke da HSD ɗin domin ka ga abin da yake abun nan. Idan na sake dawowa nan ne, idan na ɗauko misc data na yi wannan, zan sake mai da wannan file ɗin, sai yanzu in danna search, find, sai in sake dawo active. Bayan ka dawo active, sai kai OK. To yanzu kaga saboda wancan file ɗin ne mai easy ba wanda na aje backup, kaga yana nan. Na aje wannan ɗin ne sakamakon koda dai an samu matsala ko kuma wani abu nan. To ya kamata ka riƙa rarrabawa. To kaga yadda ake editing koda na MDM ne ko kuma na easy buy ko wani abubuwa. To dan na san dai shi misc shi wannan editing ɗin shine ke ba mutum wahala, musamman ɓangaren easy buy. Sai kuma sauran da za su biya baya formatting ne da kuma ɓangaren cire FRP, shikenan an wuce wurin.